أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم
An karɓo hadisi daga Sayyidina Abdullahi dan Abbasin, Allah ya ƙara yadda a gare su shi da mahaifinsa.
أن النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wa sallama
أريد أن ابنة حمزة.
Uridu alabnati Hamzata, ya nufi, ya nufaci wato aure, ko an nufaci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri ‘yar amminsa Sayyidina Hamza, ‘yar amminsa Sayyidina Hamza, wanda wannan babi babi ne na raba'a, wato shayarwa. Wace ce ya halatta ka aure ta, wace ce bai halatta aure tsakanin kai da ita ba? To ana bayani akan matayen da ba su halatta mutum ya aure su ba. Sai aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ga 'yar amminka, wanda Sayyidina Abbasu a Hamza da mahaifin Annabi mahaifinsu ɗaya, 'ya'yan duk Abdul Muttalib ne, 'ya'yan Abdul Muttalib ne. To 'yarsa, 'yar Hamzatu, wanda kaga wannan kamar ya take, 'yar uwa take kenan ko kanwa ko yaya a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, 'yar uwan mahaifinsa. Sai aka tambaye shi, to ka aure ta ya Rasulullahi? Sai Annabi ya ce me?
فقال.
Sai Annabi sallama ya ce, wanda kaga 'yar uwan mahaifinka ba laifi ka iya aurenta, 'yar kanin mahaifinka ba laifi me ka iya aurenta. To ana iya haɗa aure ɗan wa da ɗan ƙanwa ko ɗan ƙanwa da ɗanya. To sai aka tambaye manzo Allah, to ga wance ya Rasulullahi, ba ka aure ta ba?
فقال إنها لا تهل لي.
Sai manzo Allah sallama ya ce, a ai bata halatta a gare ni ba. Gashi dai a shari'ance a zahiri me akwai aure tsakaninsu, to amma sai Annabi ce ai bata halatta ni na aure ta ba. Me yasa?
إنها ابنة أخي من الرضاعة.
Saboda ‘yar ɗan uwana ce na shayarwa, ‘yar ɗan uwana da muka sha nono ɗaya da shi a wajen Halimatu Sadiya, to tare ita kuma ‘yar uwarsa ce. So haka shi ɗan uwana ne da muka sha nono, to wannan kuma ‘yar uwarsa ce. Ai an fahimta, shine ɗan ɗan uwa ɗan ‘yar ita ɗin ‘yar uwar ɗan uwan da aka shayar da mu nono ɗaya ne da ita.
ويحرم من الرضاعة ما يحرم من النسب.
Shi yasa dukkan abin da yake haramtawa a sababin nasaba, to tsotsan nono ma yana haramta wannan abu. Duk abin da yake haramta shan nono, to shan a nasaba, abin da ya haramta aure tsakaninka da mutum ta fuskar nasaba, to shan nono ma ya haramta maka wannan.
وعن أم سلمة رضي الله عنها
Yana daga hadisai da aka faɗa, Imamun Ibn Rajab Alhambali ya ƙara wa Imamun Nawawi, Allah ya ƙare da gare shi, a cikin Arba'una Hadisan. Imamun Nawawi hadisi nawa ya kawo a Arba'una Hadisan? Ya kira su hadisai 40, amma guda nawa ya kawo? 40, yawwa, 42, 42. Ibn Rajab Alhambali shi ya ƙara hadisai guda bakwai ko guda takwas, shi ya ƙara guda takwas. To wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisan da Ibn Rajab Alhambali ya ƙara akan Arba'una Hadisan suka zama hadisai guda 50. Wannan yana ciki wa ya harimu min ar-rada'ati ma ya harimu min an-nasabi. Sai wanne wanda Ibn Rajab Alhambali ya ƙara arba'una hadisan da tun a shekara 7 ba an haddace shi. Sai wani hadisi? A to an ɗauko Umdatul Ahkam, an ɗauko Bulugul Maram, ana ta yi ga Arba'una Hadisan ko ba a kiyaye shi ba. To me kenan aka eh? Sai wani hadisi? Alhiqul fara'ida li ahliha fama baqiya fala aula rajulun zakar. Shi ma hadisi ne wanda ya ƙara akan Arba'una Hadisa. To akwai wani na ƙarshe ma, na ƙarshe a Arba'una Hadisa. In baka yi ba ka ƙara buɗe Bulugul Maram. A dai baka kawo wannan ba, ai bai kamata ka ƙara buɗe Bulugul Maram ba. Hadisin ƙarshe Arba'una Hadisi. Eh?
Ko yau an koyar da yara ma arba'una hadisan nan ko a nan mutawu ne. Ga malamin nan ma ina ganin sa. La yazalu lisanaka radaban min zikrillahi. Ai kawai shine ma hadisin ƙarshe ko arba'una hadisan din. To akai duk wanda ya haddace hadisi 40 na annabi ta ba ta kama shi ba. Shi ne sai na wuye sauri yayi dan yaran da ba su balaga ba su ƙoƙari su haddace wannan din. Kai ka haddace shi ka wuce, ka tafi Bulugul Maram, ka tafi Umdatul Ahkam, ka tafi wannan, amma kuma duk a samu wannan. To wannan
Dama na firamare muke muka
Da haka yake, ai duk makarantun islamiyya a nan yaro yake haddace shi kafin ma a ce ya je wata makaranta. Makarantar dare yaro ya haddace da irin wayannan. To wayannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake hananta auratayya tsakanin mutum da mace, wanda malaman fiqh sun kusan lissafa su me guda shida. Na farko dai ya zamana wannan hadisin da aka faɗa, ‘yar ɗan uwa ta shayarwa, to ba a aure tsakaninka da ita, ya haramta maka aure tsakaninka da ita. Na biyu, a sami isdaki ko sadaqatihima ko isdaqihima, da mai auren da wadda za a aura su yi ikirari cewa fa ba aure tsakaninsu da wancan dan sun sha nonon mace ɗaya, kuma an faɗa suna halin me lokacin da nonon ya zama abincinsu, banda inda in aka girma. To wannan aka samu ɗaya cikin biyun, miji da mata, duk su biyun suka gasgata cewa sun sha nonon mace ɗaya, to aure ya haramta tsakaninsu. Sai na biyu ko na biyu shine iqraril mukallafi azzawjil baligi, shi mijin da zai auri matar in an ka masa yayi ikirari kamar yadda kuka gani a nan wannan hadisin. Manzo sallama yayi ikirari cewa me yar dan uwana ce na shayarwa da aka sha nono tare da su. To yan ɗaya daga ciki namijin wanda yake mukallafi yayi ikirari, to babu magana aure tsakaninsa da ita. Sai kuma na uku, ita matar ikirarin zaujatul baliga amma qabalan aqdi, ita kuma matar da aka zo za a aura ta ce ai mun sha nono ɗaya da wani. To wannan dole a tsaya a duba in ba a ɗaura auren ba. Amma in sai bayan an ɗaura aure ta tare, sai mijin ya ce ta sha nono ɗaya, sai ta zo ta ce ai sun sha nono ɗaya tare da mijin, aka ce ba za a yadda ba, sai a watsar da maganar ta, ba za a yadda ba. An fahimta? In bayan an ɗaura aure ne, amma in kafin a ɗaura aure ne ta yi ikirarin, to sai a yadda. Sai na huɗu, ya zamana an sami mata biyu da suka shaidar akan haka, mata biyu su shaida aure ya haramta don wannan ya sha nonon wance da wance, mata biyu, to ya haramta a yi wannan auren. Sai na uku, a sami namiji wanda yake uban wannan matar da ta shayar da su nona, wanda ta shayar da nona, to mijinta kamar kaga ya zama uban waɗannan ƴaƴan kenan, to ya yi ikirari shi ma cewar waɗannan da wance da wance sun sha nonon matata wanda ni sanadiyya ta nonon ya bulbulu. To in ya ikirari da wannan ya faɗa, to shi ma aure ya haramta a tsakaninsu. Dole an fahimta? To shi ne ya ce wannan ikirarin wanda zai yi auren ya ce shi akwai shan nono tsakaninsa da wadda za ta sha nonon, to wannan auren ya haramta.
Lokacin ba a faɗa ba zuwa sai shaidu.
A ba buƙata zuwa shaida, sai dai idan ɗaya ce mata ɗaya ta yi ikirari ta faɗa cewa tana tabbatarwa wane da wance sun sha nono ɗaya, to sai a samu wanda za su yi taskiyar taskidarta, sun shaida alal bayyana kenan, sai an samu shaidu in mace ɗaya ce.
Sai dai kuma in ita ce wadda ta shayar ta yi wannan ikira ta ce na shayar da su.
Ba za a gamsu ba idan kafin bayan ɗaura aure ne, amma in kabalal aqdi ne to za a yarda. In kabalal aqdi ne kafin a ɗaura auren to a yarda.
متفق عليه.
Wannan hadisi Buhari da Muslim suka fitar da shi.
وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga sayyidatina Ummi Salama, Allah ya kare da gare ta, qalat, Ummi Salama ta ce:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
لا يحرم
La yuharrimu min ar-rada'i illa ma fataqal am'a. Babu abin da yake haramtawa daga shan nonon mace a ce ɗan ya haramta sai abin da ya buɗe uwar hanji. Ma'ana Ka shine me wa kana qabla al-fitami, ya zauna kafin a yaye yaron ya sha nona.
وكان قبل الفطام.
Kaga wannan ita ce hujjar da yawa daga Malikawa, cewa in dai bayan ya isu da nono ne, nono ba abincinsa ba ne, to ba maganar haramci ya yaɗu tsakanin wannan matar da wanda ya sha nononta.
نعم.
Amma in sanda yana bukatuwa zuwa nono ne kafin a yaye shi, to shine yake yaɗa haramci.
نعم.
Wa in masatan kuwa, ko da makwatuwa ɗaya ne, ko da makwatuwa ɗaya ne fa a wajen Malikawa, wa in masatan, ko da tsotsan nono ɗaya ne, au masata ne, ko tsotsan nono biyu, sai aka ce kai wa in sagiratan ma, idan yarinya ce ma kankanwa, in dai nono ya tsiro ko da bata balaga ba, a ga nono ya tsiro kuma wani wanda yake yaro ƙarami ya sha nonanta, to ya yaɗa haramci ga ita har tasowarta. Aka ce kai wa in lam tudik, ko da matar da ba za a iya saduwa da ita ba ce, in dai ya sha nona, to wannan ya yaɗa haramci tsakaninsa da ita. An fahimta?
رواه الترمذي.
Al-Imam Tirmizi ya rawaici wannan hadisin.
وساه حاكم.
A wasa hahu Tirmizi ya ce hadisin nan ingantacce ne, huwa a wajen Tirmizi.
نعم.
Wala Hakim, da Hakim Abu Abdullah.
والحاكم. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال:
Haka dai an karɓo hadisi na uku daga wajen Abdullahi ɗan Abbasin, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce
لا رضاء إلا في
la rada'a illa fil haulaini, ba maganar shayarwa sai abin da ya kai shekara 2.
نعم.
In yaro ya haura shekara 2, to ba maganar shayarwa ake ba, yanzu magana babin gaba ake, shine babin nafaka, ciyarwa.
نعم.
Ko a littattafan fiqh da an kawo rada'a sai a kawo mai nafaka. To shi ma wannan tsarin littafin dama ai min al-adillatil ahkam shar'iyya ne, dalilai ne na shari'a ya kawo shi.
نعم.
Bulughul Maram min adillatil ahkam shar'iyya shine abin da ya kawo. Saboda haka sai ya kawo tsarin fiqh daga rada'a sai nafaka. Saboda haka shayarwa ana yin ta ne a shekara 2. Na haka in mace ta zo tana neman shayarwa ɗa, to za a bata ne gwargwadon shekara 2. In ya haura shekara 2, yanzu ya sauka daga tsarin shayarwa, ya koma ciyarwa, ya koma ciyarwa.
نعم.
Rawahu Daraqutni, al-Imam Daraqutni ya rawaito wannan hadisin, wa Ibn Adiyyan, da Ibn Adiyyan.
وابن عدي مرفوعا وموقوفا.
Ya kawo hadisin nan marfu'i, ya kuma kawo hadisin a matsayin hadisi mawqufi.
ورجح الموقوف.
Kuma ya rajjahar da cewa hadisin nan ma dai mawqufin ya fi daga a ce marfu'i ne.
نعم. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال:
Haka nan an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce, hadisi na huɗu.
لا رضاء إلا ما
Illa man tashazal azma, ba a cewa shayarwar nono ta yaɗu ga mace ga nan gaɗa sai abin da ya iya tsurowa a ƙashi ko ya ci da ƙashi, ma'ana abin da zai ba ƙashinsa ƙarfi ya girma.
نعم.
Wa ambatan lahama, ko ya ɓuɓɓugar da nama a jikin mutum.
ونبت اللحم.
Kaga nonon da yake sha na macen ai shake me shine sinadarin da yake gina jikinsa, kashinsa ya tofo da shi, namansa ya tsiro da shi, shine tsawon abincin da zai ci.
نعم.
Ba yadda za a haifi yaro yanzu ka ce a sa masa miyar kuka a baki ko a bashi tuwo ko shinkafa, kalla sai ya kai wannan watanni 9.
نعم.
Wani wasu kuma daga wata 6 ma za ga sun fara ba yaron mai kamu ko saralan ko wani abu makamancin haka, ko sai a fara bashi.
نعم. نعم. أخرجه أبو داود.
Shi yasa in dai ba san da ka sha nonon, duk wannan hadisan wato suna ƙarfafa mazhaban Malikawa ne, cewa nonon baya haramta ga mutum sai wanda yake halin ƙuruciya, halin bai kai munzalin yayi ba.
وعن عقبة بن الحارث
An karɓo daga Uqbatu bin al-Harisi.
أنه تزوج أم يحيى بنت أبي
Umma Yahaya, ya auri shi Uqbatu bin al-Harisi, Allah ya kare da gare shi, ɗaya ne daga cikin wato sahabbai, sai ya auri ɗaya daga cikin ƴaƴan Yahaya binti Abi Ihabin.
نعم. فجاء امرأة.
Faja a timra'atun, sai wata mace ta zo, sai ta ce
نعم. فقالت: لقد أرضعتكما.
laqad arda'atukuma, ni na shayar da ku nono. Mace ɗaya ce a wannan tsarin hadisin, mace ɗaya ita ce ta zo ta ce na shayar da ku nono.
نعم. نعم.
فسأل النبي صلى الله عليه وسلم.
Nabiyya mafa'ulun bihi. Sai aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko sai shi Uqbatu ɗin nan ya zo ya tambayi Annabi, ga wata mace ta zo ta ce wai ni da wance matata da na aura mun sha nonanta.
نعم. كيف وقد قيل؟
Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaifa wa qad qila, to ai shikenan, tunda aka riga aka faɗa haka ta haramta gare ka.
نعم. كيف وقد
Kaga nan mazhabin malaman hadisi tana nuna wannan hadisin cewa me ko da mace ce guda ɗaya wadda ta shayar da nonon,
نعم. نعم.
ko da mace guda ɗaya, kamar yadda aka ce uban da ya aka sha nonon nasa yana da dama in ya tabbatar cewa an sha nonon matarsa wance da wance, to magana ta kare.
شاي. نعم.
To haka ita ma matar in ta tabbatar an sha nonon wane da wance ita kaɗai, wanda a ka'ida sai an samu mai imra atani, shaidu guda biyu, an fasha minhuma, ko an sami ifsha'in zancen minhuma daga waɗannan iyayen guda biyu, miji da mata su ce mun shayar da wane da wance, amma ba su suka faɗa da bakinsu ba, mutane ne suke ta yaɗawa a gari, kowa ya sani.
نعم. نعم. نعم.
Ai akwai magana da in an ce wa ya gaya maka, ba kai saka ce mai ba wane ne, amma magana ta zama mai gama gari, duk gari an sani, amma wa ya faɗa ma wannan lamarin sai ka je ƙauye irin su Makoda, nan ne zaka yi an faɗi magana ce shekara 10 za a baka labarin abu an sani, amma wa ya gaya ma ba za ka iya kamo mutum ɗaya ka ce shi ya faɗa maka wannan kalmar ba.
نعم.
To ita ce wato sama'a, shahadatu sama'i kenan. In ma ka ce wane ya gaya maka, to shaidar ta ɓaci. Ita ake kira shahadatu sama'i. Shahadatu sama'i wato hiyasi, kawai a gari na ji, a wajen wa, ni kawai a gari na ji, haka na taso ana faɗa, wane su wane bayin gidan su wane ne. Ai yanzu akwai wannan, kai ne baka sani ba, amma an aka faɗa sai a ce asalin su wane bayin gidan su wane ne, su mawali ne na gidan su wane. To haka abin zai ta tasowa. In an ce a ina ka sani, kunne ya girmi kaka. To ifsha'i kenan, abu ya watsu a cikin al'umma, amma ba za ka iya nuna wanda ya gaya maka wannan magana ba ko ka kawo ta shaida a kai. Amma an tambayi wannan haka magana take, an tambayi wannan haka magana take, an tambayi wannan haka magana take. Rai wannan magana ta yaɗu, ta yaɗu.
ففارقها عقبة.
So jin wannan abu da manzo Allah ya gaya masa, sai uwa ce ai magana ta kare, sai sake ta.
نعم.
Manaka har zaujan gairahu, sai dai ta auri wani mijin ba shi ba.
نعم.
Duk matar da kuka sha nono ɗaya ta haramta gare ka, ƴarta, uwarta, kakarta, duk sun haramta gare ka.
أخرجه البخاري.
Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisin.
وعن زياد
Daga Ziyadi Suhami ya ce,
قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم
manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani an tustarda alhamka, a bawa wawuya ko marar hankali ta shayar da yaro.
أن يسترضع
Annabi ya hana ɗauki yaro a bawa mahaukaciya ko wawuya wadda bata san ciwon kanta ba a ce za a ba ta reno ta riƙe yaron, ba daidai ba ne ba. Sai dai a samu mai hankali zauna ga dama shi haƙƙin reno, haƙƙin reno na waye? Alhaqqu lil hadini wal aw al mahduni. Sabanin malamai na fiqh, wai haƙƙin reno na ɗan da za a rena ne ko na wadda za ta karɓi rena?
نعم. نعم.
Ai an fahimta. Shi yaron ne yake da haƙƙi ko ita wadda za ta riƙe yaron ce take da haƙƙi na renon yaron? Shi yasa da mutum zai saki mace da yaro wanda yake yana halin tsimman jego, yanzu haƙƙin wane ne abin kalla?
نعم.
Haƙƙin ɗan ko haƙƙin ita uwar? Wanne ne yake da haƙƙi? In ka ce haƙƙin yaron ne, to yanzu a iya ɗaukar yaron a cire shi daga jikin uwar, a samu mace wadda take ta cancanta a ɗauki renon a bata, wadda za ta iya kufu'i da shi da matsayinsa. In kuma ka ce haƙƙin uwa ne, to yanzu ba ka isa ka raba ta da renon ɗanta ba, dole ka ban mata ta reni wannan abin nata. So da haka haƙƙin nawaye?
Na uwan ne kenan ba.
A tambaya ne ni ma. Haƙƙin nawaye?
A ba a yi, saboda in ka ce haƙƙin na uwa ne, yanzu ana haifa wasu in ɓacin rai yayi sai ta ɗauko maka shi ta kawo maka ta ce me, ga ɗanka nan ka shayar da abinka, saboda mai haƙƙinta ne ta sariyar kenan. To an ko haƙƙin ɗan ne yanzu ba ta isa ta dawo da shi a karɓa ba, dolanta ta shayar da shi sai a biya ta domin haƙƙinta ne, haƙƙin ɗan ne ba haƙƙinta ba. Ba an fahimta? Wani argument ne na shari'a. So da haka bai halatta dai a ɗauki mahaukaciya a bawa reno ba. Kuma waɗanda za su reni yaro su ɗauki tarbiyyar yaro, hadana kenan, ɓangaren hadana, to matsayi matsayi ne, matsayi matsayi ne wanda za su kula da yaro su karɓi renon yaro. To bayan uwa da ta haifi yaron sai kakarta, kakarta Ummul ummi, uwar uwa, ita ce kakarta wadda ta haife ta. Idan ba ta nan ita ma ta mutu, to sai kuma ita kanwar ko yayar wannan matar, sai kuma kanwarta. An fahimta? An fahimta? Sai kuma kanwar kakarta ko yayar kakarta, kaga shida. To sannan sai a dawo uwar mijin, uwar kakan yaron, ita ce ta bakwai.
Daga baya ma ke.
A ai a ƙarshe ne sai an rasa. Yanzu da yaro an karabu da mace, ka ce wai ta baka ɗanka, wannan jahilci ne. Ai yanzu ta yi aure, to uwarta sai ta zo ta karɓi yaran, kakar yaran kenan, sai ta karɓi yaran, sai ta ce yanzu a ci gaba da kula da 'ya'yana, jikokina. Ba ka da dalili ka ce wai ba za ta kula da su ba. Ai ba 'ya'yanta ba ne, 'ya'yanka ne. To shari'a ta ce ita aka ce a bawa, li'annahunna fil umuri ashfa, mata sun fi maza tausayi da jan yaro a ciki, kuma dangin uwa sun fi dangin uba jan ɗa a ciki. So da sai aka makar da abin dangin uwarsa. Idan ba uwarsa sai kakarsa, idan ba kakar sai kanwar uwar, in ba kanwar sai yayar uwar. Na haka yanzu bazawarar da ta yi aure a wani gida, auren temu ta dawo gidansu, kun rabu da wannan matar tana riƙe da 'ya'yanka, sai ta zo za ta yi aure. Tana yin aure sai 'yar uwarta da suke ciki ɗaya ya wuf, sai ta zo, to na riƙe 'ya'yana, 'ya'yan ƙanwata ne. Ba ka da iko ka ce wai a baka 'ya'yanka. Sai in babu ita, to sai kakarta kuma ta zo, ƙanwar uwar kenan, kakar, sai iyar kakar. In babu sai a ce to kana da uwa, kai kana da uwa. Sai duk an rasa wayannan, sai nan uwan miji take zuwa ta ɗauki reno. Amma saboda jahilci da rashin sanin wannan abubuwan, da mutum ya saki mace sai ce ai ya ƙwace 'ya'yansa. Ko babu dalili a shari'a ka ce wai a gidansu ba tarbiya. A haka ba suka baka yar, duk baka san ba tarbiya ba sai yanzu.
Gaskiya.
Ai an fahimta. Haka tana faruwa sai yanzu sai ai ni tsoro nake na bar yaran nan a gidan kakanninsu. A nan fa ka ɗauko uwarsu, ko ka ce kana tsoron ba su da tarbiya, shari'a ba za ta kalle ka ba. Amma idan wata uwar ko kakan yara ko wadda take riƙe da su sai ta zo da wani abu wanda zai lalata maka tarbiyyar yara, to a nan shari'a za ta shiga, sai ta ƙwace yaran, sai ta nemi wadda ta fi cancanta sai a bawa. Idan babu sai ka ɗauki abinka, shari'a ta yarda. Misali a ce tana ɗora musu talla ba sa zuwa makaranta a yanzu, domin duk yaron da zai zo ya talla, yaro ya kai ƙarfe 12n dare ko 11n dare tana suya a wara a bakin titi, maza sun kewaye ta. A ce kuma yarka ce, kuma wai reno ake maka, ga ka ubanta kana da iko da za ka yi wannan, ko ba ta je makaranta ba, ko an kai ta aikatau wani gida, ga ta yarka. Kaga da abubuwa ne da zai gayi mai ba ta maka tarbiyyar yarinya, ko ba ta zuwa makaranta. To duk wannan dalilai ne za ka yi shari'a, ko ba kai za ka karɓa ba, shari'a ce ta karɓa ta da maka da haƙƙoƙinka. Amma cewa aka yi alhadanatu lil ummi wa in kanat kafirata, reno uwa za a ba ko da kafira ce. Ai a hankali ka aure ta. Walau kanat al ummu fasiqatan, aka ce kai ko da ma ba kafira ba ce, fasika ce, za ta yi abincin sayarwa ta wajen abincin sayarwa ta tana kula da yaranta, ta je ta yi harkokinta da abin nan, ko ta dawo yara su je makaranta su ci gaba da tarbiyya, ba wani abu da yake faruwa a gidanta. Ba ka da iko ka ce a baka 'ya'yanka. Ai harkar siyasa take yi, ta fita da ɗan hular siyasa da POP take da suna kuma ne ita an je an yi da ita, ga 'ya'yanka a hannunta amma ba ta fita da su ba, kuma suna zuwa makaranta, ta killace su, dole ka hakura ka barta, ta zama woman leader a gari.
Amma dole ka bar mata 'ya'yanta. An fahimta? Tsari ne na shari'a. Jahilci ne ke sa mutum ya targima akan abin da bai da hujja. Sannan in ta riƙe su kuma za a zo babin nafaka, shine nan gaba fasalin da za mu shiga nan gaba. Dole ka ciyar da su, suna hannunta. In ta fi kowa kuɗi sai ka ci da su, kuma sai ka ba su gurin zama. Wa haisu wajabatun nafaka wajabatu sukuna wal kiswa. Duk sanda ka saki mace aka ce ta riƙe ma 'ya'ya za ta rena, to yanzu sai ka nemo mata gidan da za ta zauna daidai matsayinta, sai ka ba yaran abinci, sannan kai musu sutura ta ɗari da ta zafi, ka kula da karatunsu da tarbiyyarsu. Sai dai yaran su riƙa zuwa su gaishe ka, in duk juma'a ne a tura masu su je su gaishe ka, in rana ta faɗi su dawo gida. Kaga ai da an riƙe mata da daraja. Amma ka saki mace da 'ya'ya bakwai ka tura ta gidan ubanta, ya za ta da su? Ya za ta da 'ya'ya bakwai? Ta ban maka su a rasa wanda zai kula da su, ko 'ya'yanta ta tarwatse a gari, ta je da su gidansu ubanta ba zai iya ɗaukar nauyinsu ba. Ya za ta yi da rayuwarta? Su za ka ce to kai ka ma iya fita daga gidan ka ban mata gidan, musamman daga kai sai ita a gidan aka yi tutsa aka tirza ko babu aure, sai ke raje to sai koma shago, ka koma shago ka ban mata cikin gidan, a kirkiri ban ɗaki a waje, kai uban ka zauna a shago, ita da 'ya'yan su zauna cikin gida su killace kansu. In ba haka kuma to samu musu kusa gida a kusa inda za ka dinga ganin 'ya'yanka. Mutum ya riƙa zuwa kotuna yana ganin irin wannan abubuwan saboda rayuwa. Rayuwa mutum kawai sai ya ɗauki mace a banza, da ya sake ta shi kenan ya rabata da 'ya'ya sai ya ga dama. A'a, shari'a za ta yi maka bil na abincinsu, na lafiyarsu, na makarantarsu, na tufafinsu, dole ka sai kai. Ba inda shari'a ta ce a kama uba a tsare sai in ya fi kula da ɗansa. Da ana haka da iyaye ba su bar 'ya'yan sun lalace haka ba. Da mutum bai samu ya ta 50,000 ya ce ba za je ƙara aure ba, ba zai bi wallahi. Saboda shari'a cewa ta yi a kama wa yusjanul abu izam tana min infaqi waladihi, a kama uba a ɗaure a sashi a kurkuku idan ya ƙi ci da ɗansa. Ba hanzari ba ne wajen cewa ai talauci ya dame shi ba shi da ba hanzari ba ne. Ba shari'a cewa ta in ka kasa to a tsare ka, kawai ka je ka nemo wasu abin da zai ci, kai ka kawo shi duniyar nan, kawai yana da buƙata zuwa gare ka. Ita kuma mace har sai ka aurar da ita, namiji har sai ya kai shekara 17 sannan ya fita daga hannunka. In ya fita daga hannunka, kai ka ƙara shigo min gida ka ci abinci. Daga shekara 17 ya ce nema abincinsa, amma ban ka gina rayuwarsa, sai ka gina rayuwarsa. Dan baka gina shi ba ka bar shi tantal bace ta a gari, me za ka ce ya daina bin ka? Ai dole ya bi ka, dole ya bi ka saboda baka gina shi ba. Amma ka gina rayuwarsa, ka taimake shi a rayuwa, ka ba shi abin da ake da buƙata na rayuwa, to shekara 17 ka fita daga hayyacinsa. Ita kuma mace aka ce a'a, hatta yadda kula biha zawjiha, har sai mijinta ya tare da ita. Dan ka aurar da ita ta je gidan miji, in dai bai tare da ita ya sa da ita ba, tana nan a hannun matsayin reno. Amma daga inda miji ya tare da ita, shikenan ta fita daga hannunka. In ta ga dama in aurenta ya mutu, ko ta je gidan ubanta ko ta koma gidan uwarta, amma dai ta fita daga hannun uwarta, ba reno kai da ita. In yaro da ya shekara 17, in matsala ta zo tsakanin uwa da uba aka rabu, sai a ba yaron ya zaɓi inda yake so. Ni gidan babana zan zauna, yake nan tafiya ka. Kai ni da baba ta zan zauna, ni da ka, ma dai ba zan ci da kai ba. Ka ga dama ka zo gaishe ni ubanka ne. Shari'a kenan. To amma duk rashin sanin wa'annan sai ya sa mutane ai ta fadawa garari. Mutum ya ce ma in ma ta tafi da 'ya'yan wai shi ba ruwansa da 'ya'yan ko? Ai shi wallahi in ta tafi da su ba ruwansa da shi, ba su ba shi, saboda tsabar jahilci. Ba haka addini ya ce ba. Yasa ko ya dai mutum ya dinga raɓar zuwa makaranta yana jin abin da ake. Saboda wannan abubuwa ne da rashin sanin su zai haifar wa da mutum babban gibi a rayuwarsa. Mu'amalar auratayya da saki da shayarwa da tufatarwa da ciyarwa, wajibi ne mutum ya san wannan, me haƙƙinsa da ya kamata ya sauƙi. Na'am.
أخرجه أبو داود.
Abu Dauda ya fitar da wannan hadisin, amma fa hadisin nan mursali ne, domin shi Ziyad bin Ziyad Sahmi ba sahabi ba ne, ba sahabi ba ne, tabi'i ne.
وهو مرسل.
Walaysat li ziyadati suhbatin, ba wai dan ƙarin suhba ba ne ba, a'a, shi dai a nan ibn mai wannan littafin Ibn Hajarin ya kawo cewa hadisin nan fa mursali ne, domin kasancewar Ziyad Sahami ba sahabi ba ne ba, duk da dai cewa dole ne za a kafa hujja da hadisin, a kafa hujja da shi kansa wannan hadisin. Allah ya ba mu fahimta.
Amin.
Allahumma salli
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ولا ولا يؤم امرأة ولا يؤم
Risala. Na'am. Wala ta Ummul mar'atu fi faridatin wala nafilatin.
نعم.
Mace ba za ta taɓa yin, baya inganta, baya tabbatuwa a ce mace ta zama limamiya.
نعم.
Mace ba ta taɓa yin limanci.
نعم.
Kai ko da kun samu mushkil wanda rabinsa namiji rabinsa mace, bai halatta yayi sallah a matsayin liman ba. Sai ce faridatan, sallar ta farilla, wala nafilat, kai ko sallar nafila mace ba ta limanci.
ولا نافلة.
In ka duba Masalikud Dilala, littafin da aka yi duk hadisan da suka zo a wannan littafin na risala, maganganun nan duka da kake gani hadisai ne malamin ya bige aka mai da su fiqh.
نعم.
In ka duba Masalikud Dilala ya kawo shi kusan hadisi sama da 1000 da wani abu ya kawo, wanda duk suka fita a cikin wannan littafin na Masalikud Dilala a cikin wannan lissafi na risala.
نعم.
To wannan wato hadisin na Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta ne ko cewa tana tariki mai kiran sallah kuma limami a gidanta,
Amin.
نعم.
amma ba taɓa zuwa ta jagoranci mutane an yi sallah da ita ba. Sai da tuna Nafisa, Nafisatul Ilm, tabi'a ko wato babban malama da ta bayyana a karni na biyu, malama ce gun Imamu Shafi'i ma. Duk da iliminta da baiwar da Allah ya bata da karama ta walittaka da Allah ya bata, amma ba ta iya yin limanci, sai dai ta sa a mata limanci. Nafisatul Ilmi wata kasaitacciyar waliya ce, malamar hadisi kuma malamar fiqh, almajirar Imamu Maliku, malamar Imamu Shafi'i. Haka Allah ya mata. Malama ce, ita ce wadda aka gaya mata yana daga cikin karamominta ƙoramar Nil ta ƙafe, aka zo a gaya mata ruwa ya daina zuba. Kamar yadda aka ce sai na Umar ya rubuta wasiƙa, ya rubuta ya je ya jefa a kogin Nil, ruwa ya zo. To ita kawai addu'a ce ta ce, Nil, in kai kake ba da ruwa ka ƙara kawowa, in Allah ne yake bayarwa Allah ka gudanar da ruwanka a cikin sa. Wanda suka zo ba su fito ba daga gurin, sai kawai aka ji ruwa ya fara tafiya a cikin ƙoramar Nil. Sai da tuna Nafisa, kabarinta yana nan, ko da kwanan nan an tafi, ko da sai da tuna Nafisa ita ce aka je ana kai masa hari, ana so ma da za a kai hari wajen, kuma har an kai hari wajen hasumai kubbar tata, kabarinta yana nan a Misra. To mace ba ta yin limanci a mazhaban Imamu Maliku, sallar farilla ko sallar nafila, saboda lan yufliha qaumun wallau alaihim ra'atu.
نعم. نعم.
Mutane ba za su taɓa samun rabauta ba matuƙar suka shugabantar da mace a cikin lamarinsu. Ƙwarai kuwa, saboda manzo Allah ya ce wa inna kunna naqisatu me aqalin wadini. A to yanda wata za wuce limanci ma sai a ce me ba ta sallah, zai ta kwana 15 ma ba ta yi sallah ba, kuma ita ce limamiyar ku. La rijala, ba za ta yi wa maza sallah ba, wala nisa'an, ballantana ma mata ‘yan uwanta, ba za ta ja maza sallah ba, ba kuma za ta ja ‘yan uwanta mata sallah ba.
لا رجالا ولا نساء. ويقرأ مع الإمام.
Shi yasa duk sanda mutum ya bayyana mace ce ta yi limanci ya bi ta, sallarsa ta ɓaci. Duk sa'ilin da ya bayyana kun samu mushkilin ne ya yi sallah a matsayin liman ka bi shi, sallarka ta ɓaci.
ويقرأ مع الإمام فيما يسر فيه ولا يقرأ معه فيما يجهر فيه.
Wato an so wannan mustahabi, an so sanda liman yake karatun sallah a ɓoye, to kai da kake sallah tare da liman an so ka karanta Fatiha, saboda me? La salata liman lam yaqra bi ummil qur'ani. Ko da liman kake bi, to ba a so ka riƙa yin karatun tare da liman. In yana yi a zuci, to ana so kai sallar a zuci, kana so kai karatun a zuci. Sanda yake karatun sallar magaribarsa ko azahar ko la'asar ɗinsa ko magariba ta ƙarshe ko isha'i ta ƙarshe, an so kai ma ka ja kai sallar ka ne a zuciya, ka karanta ayoyinka a zuciyarka. Haka ake so in sallar da ya koya karatu ce.
Na'am.
Wala ya qara'u ma'ahu
فيها فيما يجهر فيه.
Amma idan sallah ce wadda ya bayyana karatu, to kai ma mu a lokacin so ake ne a shiru. Wa idza quri'a al-qur'anu me fastami'u lahu wa me wa ansitu, tsit ake so kai sanda yake karatun, domin ayoyin Allah da yake karanta maka cikin su ake so ka zauta tafakkurin ma'anarsu, ayoyin da yake karanta maka.
Na'am.
Shi yasa da wani Annabi sallama yana karatun sallah, sai shi ma yake karantawa, sai manzo Allah yake cewa mali unazu'ul qur'ana, kai a cikin kuwa ina karatu yana bina. Ai an fahimta, kaga kenan a fili manzo Allah yake yi, shi ma sai yake me, sai yake yi. So da in liman ya bayyana karatu, kai sai kai kurum, kana jin me karatun da liman yake yi, kana tafakkuri a cikin wannan ma'anonin. Amma in a ɓoye, to an so kai ma kai karatun sallar a ɓoye.
In a ɓoye ne ba za ka fatiha ba ke?
Za ka yi fa ko a ɓoye ne, ai ta Fatiha a kowace sallah wajibi ne sai an karanta ta domin farilla ce. Wa qira'atul Fatiha ko wal qiyamu laha, karanta Fatiha da tsayuwa dan karatun Fatiha.
Dama yana magana da imamu ne ma.
Na?
Maganan mamu.
Eh.
Domin ana yin in liman yana karatu a fili. To kai amma za ka karanta fatiha.
A to in dai zai karanta Fatiha, da wa zai karanta Fatiha? Ai tare da kai zai karanta Fatiha. In zai ke sa kamar mazhabar shi a Hanafiyawa ko Hambaliyawa suka ce sadda liman yake yin karatun ba a so ka bi shi sai dai a zuciyarka, amma ana so ka motsa bakinka da karatun Fatiha saboda wancan hadisin. Shi yasa idan suka ce wala dallin, a zuci kake yi kai tare da su, su suna yi a fili, kai kana yi a zuci. Don ya ce wala dallin, aka yi amin, za ka ga yayi shiru gwargwadon yadda mamu zai karanta Fatiha.
Na'am.
Ko ka kalli limaman Saudiya, so da mazhabar Hanbaliyawa suke bi. Shi yasa in suke wala dallin, za yi amin, za ga sun yi kawai saurare ne da ba wa mamu dama su karanta ne Fatiha su. Amma ma mazhabar Imam Maliku babu wannan.
Na'am.
In ka ce wala dallin amin, to wa qira'atul imami qira'atul lahu. Ai karatun da liman yake yi, kai mamu da kai ake karatun. Yanzu ana karanta Fatiha, kana gaban liman yana karanta Fatiha, sai kai shiru ba karanta Fatiha ba. Ai da kai ake me? In dai ya bayyana, to tare kuke karantawa tare da shi. Suna wa qira'atul imami qira'atul lahu, kamar yadda Imam Hanifa, Allah ya kare da gare shi, a mazhabarsa haka yake, kuma haka a mazhabar Imam. Kai wannan mas'ala ce wadda ta jawo saɓani. Wannan matsala ce domin Imam Bukhari har littafi al-qira'atu khalfal imam juz'i ne, littafi ne takaitacce, bai wuce girman littafin nan haka feji 100 da wani abu ba. Al-qira'atu khalfal imam, matsayin yin karatun sallah a bayan liman. Malikawa suka ce wajibi ne sai mutum ya karanta Fatiha idan yana sallah. Shi yasa duk sanda liman ya bayyana karatu, to tare ku kai karatun da shi. Hanafiyawa suka ce ba makawa in liman ya yi karatun Fatiha to tare kuka yi, ba maganar ya tsaya ko ya bari, tare kuke. Kamar direba in yana jan mota, duk inda ya tafi a motar nan da wa yake tafiya? A ina ya baka? Eh? Yana mota ya goya ku a mota an tafi ana tafiya, a ina ya baka? In ya ƙara gudu da wa ya ƙara? Haka Imamu Abu Hanifa ya ba da wata. Haka yake tafiya, yadda kake tafiya to haka mamunka suke binka.